Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. An ɗau sati a haka tana ta damalmala masa lissafi da wasa da surutu a aji yana biye mata. Har zuwa yau da suke da test ɗin intro teaching. Duk yadda Bature ya so ta bar shi ya yi karatu, hakan ta ƙi barinsa da surutu da tambayoyin shiririta da labaran da ba za su amfane shi ba. Ƙarshe dai aka zo test bai yi karatun ba. Da aka rubuto question ɗin test a allo Bature ya gani, sai ya rikice ya dafe kai saboda bai yi karatu ba kwata-kwata. Ita kuwa ta dinga masa gwalo da dariya ba tare da ya lura ba. Haka dai aka yi test ɗin ba tare da ya yi attempting ɗin yadda ya dace ba. Dan sai da Ummita ta miƙa nata ta fice fiye da minti 10 sannan ya bayar da nasa ya fice. Jikinsa a sanyaye ya ƙarasa inda take zaune ya zauna ba tare da ya yi magana ba, alamar damuwa ƙarara a fuskarsa. Farin ciki fal ranta ta ce, "Ya test ɗin?" Ya kalle ta na tsawon lokaci sannan ya ɗauke kai ba tare da ya ce komai ba. "Okay, na fahimta, amma dai ai ka san dama rayuwa akwai ranar faɗuwa a cikinta. Kamar yadda tabbas rayuwar takan zo da ranar nasara. Ko ba haka ba ne? Ko ba ka gane hakan ba ne?" Ba tare da ya kalle ta ba ya yi magana da sanyayyiyar murya, "Na sani, amma" sai da ya sauke numfashi sannan ya ɗora da faɗin, "Amma da ciwo hakan ko?" Ya kalle ta, ta masa murmushi ta ce, "Idan aka ɗauka a kan komai dole a yi nasara ba." Ya yi wani irin murmushi tare da shafa kansa ya ce, "Na fahimci kuskurena, Ummita." Ta mayar masa da martanin murmushin nasa sannan kowa ya yi shiru a cikinsu. Ko da aka koma class ma haka Ummita ta yi ta janye hankalinsa daga karatu zuwa surutu, ko kuma ta ƙirƙiri rashin fahimta wa kanta ta ce masa ya mata bayani. Har aka tashi ba ta bari ya yi karatu ba, ta wuce gida tana mai farin cikin tarkonta da ya afka. Sun kai shi har gida ba tare da direba ko sauran masu tsaronsa sun ga wani abu da ba su yarda da shi ba. Sai da suka tabbatar ya shiga gida sannan direba ya kira wanda ya masa kashedin. "Yallaɓai, babu wata matsala. Ka tabbatar?" "I yallaɓai, mun kula sosai." Shiru ya sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To shi kenan, gobe idan kun kai shi school ku jira shi har sai an tashi kun ɗauko shi. Ku sa idanu sosai a kan school ɗin. Duk motsinsa a school idan akwai hali ku ɗaukar min bidiyo ko ba a samu duka ba, amma ku tabbatar duk wanda ya raɓe shi ya shiga bidiyon." "To yallaɓai, za a yi yadda ka ce kuma za a kiyaye." "Ok," wanda aka kira da yallaɓai ya ce sannan ya kashe wayarsa. Riƙe da school bag ɗinsa ya fito cikin sauri, hannunsa ɗaya a aljihun wando. Da kallo ya bi masu tsaronsa ganin canjin da ke tattare da su a yau. Su ɗin ne dai amma ba kayan sojoji ne a jikinsu ba, dukkaninsu suit ne baƙaƙe a jikinsu. Yana ta mamakin hakan a ranshi aka buɗe masa ƙofa ya shiga ya zauna suka fice daga gidan. Cikin tafiyar hankali har suka iso makarantar. Yana fitowa daga mota ya haɗa idanunsa da ita da take can tsaye a bakin class ɗinsu, kasancewar dukkaninsu sammako suka yi. Ba a zo yin assembly ba. Na sakan 2 ya kalle ta tare da bayyanar da wani irin murmushi. Ya karɓi jakarsa da ke hannun direba ya fara tafiya zuwa gare ta suna dafe masa baya. A gabanta ya tsaya ya saka hannayensa duka a aljihunsa ya ce, "Good morning, sarauniyar Izza." "Morning, sarkin nasara." Ta ce tana haɗe hannayenta a ƙirji. Ya yi murmushi tare da nuna kansa ya ce, "Nasara a jinina take ko?" "I." Suka fara tafiya jin an kaɗa ƙararrawar zuwa assembly sannan ta ce, "Idan nasara tana jininka, ƙaddarar jiya ba za ta faɗa maka ba. Ƙaddarar jiya ma nasara ce, nasara ta ce, za ki gane hakan nan da wasu mintoci." "Ban fahimce ka ba," ta ce cikin sauri tare da canza yanayin fuskarta. "Ya da saurin tambaya haka kamar ina gaban sarki?" "Zai fi kyau ki jira hakan ya bayyanar miki. Kar ki yi gaggawa, kin gane?" Ya tambaye ta da gira, ta gyaɗa kanta kawai suka wuce assembly. Duk wannan tattaunawar masu tsaronsa sun ɗauka a sirrance ba tare da sun saita kyamara kan kowa ba balle a dawo da hankali kansu. Sun yi darasi na biyu a class kafin malamin da ya musu test a jiya ya shigo ya fara raba test ɗin. Kaf ya raba wa 'yan aji nasa amma banda na Bature, domin kuwa har muskilarsa sai da aka bata nata da ta ci 5 a cikin 10, duk da ba haka ta so ba. Dan ta so ta ci 10 ne yadda Bature ya saba ci, amma ta yi farin ciki da hakan ma.
Dan ta san Bature tu ma ba zai iya ci ba a yadda ta ga yana jagwalgwalon nan. Gashi makaranta ce da ba a ɗaga ƙafa balle ta ce za a ba shi bonus mark. Sai nuna wa Bature take yi tana murmushi da iya yi wa ita mai nasara har da masa bayanin yadda tambayoyin suke. Damuwa ce ƙarara ta bayyana a fuskarsa yayin da ya zuba wa fefar ta idanu. Ya yi yaƙe ya ce, "Congratulations, sarauniyar Izza." Ta masa murmushin cin nasara ta ce, "Thanks, sarkin nasara, yau dai ranar ba taka ba ce. Ko ka ga kiran sunanka ma malam ya ƙi, gaskiya ina maka jaje." Mujahideen Aminu suka ji muryar malamin yana kiransa. Da sauri suka mai da hankalinsu kansa yayin da ya tashi tsaye ya ce, "Yes sir." Cikin harshen Turanci ya ce, "Kai ka rubuta test ɗin nan da kanka?" "Eh, ni ne," ya amsa a dake. "Za ka iya ban amsoshin da ka rubuta kana tsaye a gurin?" Sai da ya kalli Ummita sannan ya mai da kallonsa ga malam ya ce, "I, zan iya." Gaba ɗaya ajin aka yi tsit ana sauraron su, malamin ya kafe shi da idanu sannan ya ci gaba da cewa, "Za ka fara amsawa daga tambaya ta uku, ka shirya?" "I, na shirya." "Ok," malamin ya ce sannan ya fara jero masa tambayoyin kamar yadda aka yi su a jiya. Yana amsawa da ƙarin bayani kamar yadda malamin ya masa a lokacin darasin. Bai bar tambaya guda ɗaya ba a cikin dukkan tambayoyin sai da ya dawo wa malamin da abin da ya koyar da shi tas. Tamkar yana kallon littafi a lokacin. Kafin ma malamin ya ba da umarni aji ya kaure da tafi, shi ko malamin tsayawa kawai yayi yana kallon yaron. Don kuwa bai taɓa tsammanin test ɗin ba ta bogi ba ce. Ya yi niyyar ya masa titsiye don abin da ya rubuta ko ɗan SS3 ba lallai a samu mutum ɗaya da zai iya rubutawa ba. Amma sai ga shi yaron ya shayar da shi madarar mamaki. Hannu ya ɗaga wa 'yan aji aka dakata da tafin sannan ya taka zuwa ga seat ɗin da Bature yake ya ƙura masa idanu sannan ya ce, "Kai ɗan baiwa ne, sai an tara dubu ba a samu mai ƙwaƙwalwarka ba. Ban ɗauka za ka iya ƙare test ɗinka ba. Sai ga shi ka daki tunanina. Congratulations, Mujahideen Aminu, kana da maki 10. A hakan kana bi na bashi." Ya yi dariya ya kama hannunsa ya ɗaga sama, 'yan aji suka sake tafawa suna taya shi murna. Wani irin birkitaccen kallo take masa a lokacin da yake bayyana amsoshin tambayoyin. Ta shiga shock matuƙa don ganin cewa duk ajin ba wanda ya ci kamarsa duk da a idanunta ya dinga jagwalgwalo. Zuciyarta ce ta dinga harbawa yayin da baƙin cikin da ƙyashi ya rufe mata zuciya. Sai kallonsa kawai take yi. Malam ya miƙa masa fefarsa ya fice daga class ɗin daidai lokacin da aka buga bell na break. Ya zauna yana kallon ta yana murmushi tare da tura mata sakamakonsa gabanta. Ya ce, "Kowa idanu biyu yake da shi, amma ɗan gidan sarkin baka idanunsa huɗu ne. Baiwa baiwa ce, Ummita. Kar ki yarda ki yi jayayya da hakan, za ki iya yin nasara amma kar ki haɗa nasararki da ta ɗan sarkin baka. Kin gane? Ya to. Yau ma akwai kek ɗin ne?" Ya tambaye ta da gira tare da tura mata jagwalgwalalliyar fefar amsarsa da ta ga yana yi a jiya. Ya jera mata da wanda ya ci, ya ci gaba da cewa, "Kina barin ajin da bugawar hannun agogo. Kina barin ajin da bugawar hannun agogo ɗaya na dakata da rubuta wannan na rubuta sahihiyar test ɗina. Za mu iya zuwa breakfast tare?" Ya ce yana tattara fefofin. Ji ta yi tamkar ta shaƙo shi ya mutu don tsana da ƙiyayya. Rai a ɓace ta tashi ta ja dogon tsaki ta bar ajin zuwa waje. Bature ya kwashe mata da dariyar shaƙiyanci sannan ya bi bayanta da gudu yana kiranta. Yola. Su Baffa sun yi matuƙar murna da ganin shalelansu duk da a yanzu tsufa ya kama su sosai. Amma hakan bai hana su hidimta mata ba tamkar su haɗiye ta. Ta ji daɗin zuwan ta riga saboda irin tarbar da ta samu a gurin 'yan uwanta da iyayenta. Sai da ta kwana biyu tana zagawa gidan 'yan uwanta suna hirar zumunci kafin ta samu natsuwa a gida. Ana gobe za ta koma. A daren ranar suna hira da iyayenta take sanar da su maƙasudin zuwan ta Yola. Sai dai wani zurfin cikin nata again ba ta sanar da su wata magana akan abin da Hafizu ya mata ba. Balle zargin da take masa akan kisan Dr. Kazaure ko kuma zancen malam na bashi da ya ankarar da ita. Dawo da mutuwar Abdulmalik da ta yi ya sa zukatan iyayenta raurawa. Hankalinsu ya matuƙar tashi game da abin da ta ce tana gani game da shi a mafarki. Sai dai ba su hararo komai game da bashi ko wani abu makamancin hakan ba. Ko sun lallashe ta tare da mata alƙawarin za su dinga mata addu'o'in dangana. Don a zatonsu har yanzu ba ta dangana ba ne, ta cire mijinta a ranta ba.
Sun ƙarfafe ta da cewa ta kwantar da hankalinta, ba za ta sake mafarkan ba insha Allah. A washegarin da za ta tafi suka haɗa mata magunguna irin nasu na tsari na Fulanin jeji. A tunaninsu idan ma akwai lamarin shaiɗanu, to za ta samu sauƙinsa. Tamkar kar ta bar rigar haka ta ji kamar kullum sai da ta yi kukan rabuwa da iyayenta da take masifar so. Yau ba school, don haka yana gida tun safe, babu inda suka fita da antinsa saboda zuwan da aminiyarta za ta yi gidan. Har da shi cikin hidimar haɗa faten tsaki da ake yi wa baƙuwa. Ya yi kace-kace da shi kamar mace, tsaki har kansa da ganye da ya maƙale a kwantaccen gashin kansa. Eh, Mamman kuwa sai dariya take masa saboda yarkace-yarkace da ya yi tamkar wani gagarumin hidima.
Ki dariya kike min ko? To bari ki ji, ni ɗan baiwa ne. Wannan faten sai ya yi wa baƙuwarki daɗi fiye da dukkan faten da ta taɓa sha. Ke dai ki jira zuwanta, a gabanki za ta ban maki.
Eh, lallai fa wannan fate daga jin ƙamshinsa zai ba da kala. Ina fata dai Allah ya sa ta iya sha, kar kuma dai ta zo ta ce bai mata ba. Ta ma isa ta faɗi hakan? Ai tana haɗa idanu da ni ta san na fi ƙarfin iya yin ku na 'yan birni. A kan komai sai kun yi yanga. Ka ji ɗan rainin hankali, ko mu ne ma masu iya yin. To gaskiyar kenan, sai in ƙi faɗa. Wayar hannunta ta yi tsuwa alamar ana kiranta, tana dubawa ta ga my mom. Ta yi murmushi ta ɗaga tana cewa, "Hello mommy, ki turo driver ya zo ya ɗau Hajjo. Tana son zuwa gidanki kuma mu direban mu baya nan." Cikin murna ta ce, "Ta zo ne mommy?" "Eh, jiya ta zo, tun a jiya ma take ta zancen ki da ƙawarki mai kirki. Wai za ta je gidanta ita ma." "Oh my granny, shikenan yanzu zan turo a ɗauko ta. Ina zuwa mommy." Ta kashe wayar ta kalli Bature ta ce, "Kai, Hajjo ce ta zo dai." Ludayin da yake juya fate da shi ya saki da sauri dan ya ƙona shi. Ƙara kallon ta ya hura idanunsa tare da ya rufewa ya ce, "Da gaske? Sorry ƙanina, ka ƙone ko mu gani?" Ta yi saurin riƙo hannunsa tana dubawa, ya janye hannun ya ce, "Ba wani zafi, wai da gaske Hajjo ta zo? To sannu, da gaske mana. Yanzun haka direba zan tura ya je ya ɗauko ta, je ka kira min direban ma." Bature yana murna ya ce, "Ai ni ma sai na je. Na daɗe fa ban ga Hajjo ba." "To ai gidan nan za ta zo, idan ka yi haƙuri yanzun zai ɗauko ta." Ta ce tana masa dariya, "Ni dai ba zan jira ba, tare za mu tafi da direban." "Shi kenan, je ka ka kirawo shi." Bai daɗe da fita ba suka dawo da direban, ta masa bayanin abin da take so, ya risina ya amsa da to Hajiya. Sannan ya fita. Bature kuwa ya ruga da gudu ɗakinsa ya watsa ruwa sama-sama tare da canza kaya. Ya fito suka wuce har da Amal. Ba su yi minti 10 da fita ba motar Dr. Ardo ta shigo gidan. Ba ta kai ta parking space ba, ta ajiye ta a tsakar guri. Eh, Mamman da ta fito tarbarta daga ƙofa ta tsaya take hararta. Dan ta san daga yanayin parking ɗin da ta yi ba zama za ta yi a gidan ba. Dariya dakta ta yi ta ƙaraso ta ce, "Ke kuma idanunki a haka suke ko canza halitta? Haka suke ko canza halitta? Wai me kike nufi malama? Ba dai yanzu za ki juya ba. A kan ƙafata ma kuwa. To Allah ya raka taki gona, ai da baki zo ba kuma kin yi missing. Tsiyata da ke gajen haƙuri, kin san wani uzuri gare ni? Ba ki da wani uzuri da ya wuce Mahmud yana gari. Kin ji ki. Ke wallahi matsala ce. Dan ni ce wato dan ni ce a maza sai Mahmud ɗin ya hana ni fitowa. Da ban san hali ba ne sai ki ce za ki maida ni. Sai ki ce za ki min daɗin baki, to yau dai kin kuskure wa sanin naki. Hajiya Umma ce ba lafiya, yanzu haka Mahmud na can ya kira ni a waya ya same ni a gida. Amma saboda alƙawari da kuma ƙaunar da nake miki, sai ga ni a gidanki a yanzu. Oh, subhanallahi, me ke damunta? Kin san jikin tsufa, yau lafiya gobe babu, ga kuma hawan jinin nan dai da diabetes. Gaskiya yadda na ji shi a waya abin serious ne, ba zan ɓata lokaci ba bestie, ki haƙuri sai wani jiƙon. Amma dai mu shiga in gaisa da ƙanina yau dai kuma in duba lafiyar baby na. Ai kamar yadda kuka saba, yau ma kun yi saɓanin da shi. Yanzu ya fita da direba sun je ɗauko Hajjo. Au, yaushe kaka ta zo? Jiya, ni ma yanzu mommy take faɗa min, ta ma ce zan kai ta gidanki. Ina ga gobe idan kina gida zan kawo ta kai, amma kuwa na yi murna sosai. Zan ga kaka mai abin dariya. Suka yi dariya dukkaninsu, dakta ta ce, "To shikenan, ba sai na shiga ba ma ko?"
I to, gaskiya ya kamata ki gaggauta, amma already na shirya miki fate. Bari in ɗauko miki, da Bature ma aka yi aikin yau dai. Har yana cewa yau za ki yi santin faten shi fiye da kullum. Allah sarki ƙaninmu, ki gaishe mu da shi sosai, goben kya zo da shi. Allah ya kai mu, bari in zo. Eh Mamman ta juya da sauri, ta ɗau minti 3 kafin ta fito da kula a hannunta mai ɗan girma ta miƙa mata. Ta mata godiya ta raka ta gurin motar da suka yi sallama ta tafi. Anti, fito ki ga Hajjo. Bature kenan yake faɗa a lokacin da suka shigo gidan su biyar, har da ƙannen Mamman biyu, ‘'yan mata da kaka Hajjo, sai Amal da kuma shi. Da gudu Mamman ta fito ta rungume Hajjo cike da murna. A nan falo suka baje aka fara hira kamar an daɗe ba a haɗu ba. Mamman ta ba su labarin zuwan gaggawa da dakta ta yi. Kaka ba ta ji daɗi ba, amma jin lalura ce sai ta yi fatan sauƙi. Bature ma dai haka kawai ya ji ransa bai masa daɗi ba da bai haɗu da baƙuwar ba. Amma bai furta ba, sai ma hirar da ya ci gaba da yi wa Hajjo na lema, don kuwa tun a gidan su Mamma yake ba ta labarin tsiyarsa a can. Ai kuwa ba kaka Hajjo ba, dukkaninsu haka suka dinga tiƙar dariya. Mamman ta riƙe Hajjo a gidan ta ce ba za ta koma gida ba sai gobe za ta mai da ita da kanta idan sun bar gidan dakta. Ƙannenta Haibat da Nuratu ma suka ce ba za su tafi ba, musamman saboda hira mai daɗi da suke saurare a gurin Hajjo da Bature masu ban dariya. A washegarin Lahadi, Mamman suka shirya da ƙannenta da Hajjo akan za su je gidan dakta. Bature kuma ya ce babu inda zai je saboda assignment da suke kansa. Duk da ana musu test, ba a bar ba su assignment ba saboda yawanci tambayoyin test ɗin su suke zuwa a assignment. Tafiya suka yi suka bar shi yana fama da ayyukan gidansa da yake so ya zama ya cinye dukansu. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.